Ya kamata mai wa'azi, ya kamata mai koyarwa, ya kamata mai shiga cikin lamarin jama'a ya yi ƙoƙari ya jawo su zuwa ga abin da daidai, ya kasance yana gaya musu da tausayinsu, yana gaya musu da tattausan murya, yana gaya musu tunani ne ya za su yi su imani. Idan mutum biyu suka je wajen da'awa, guda ya je ce na gaya musu sun ji ko ba su ji ba, babu abin da ya daman. Guda kuma ya san mutum ɗaya ya yi imani da shi wahi cikinsu wanda mutum ɗaya ya imani da shi ko don shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika Ali bin Abi Talib a Khaibar, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, sai ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ai mutum ɗaya ya shirya ta hannunka yafi a baka jajjayen raƙumma da yawa. Kuma da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawa, saboda ya fi su waɗanda suka yi imani da Allah, ya fi su waɗanda suka bi Allah da yawa. Daga kowane mai da'awa fata ne mutane su fahimta ta hannu nai, ba fata ne shine ya musu raddi ba, ba fata shine ya musu kakkausan magana ba, ba fata ne shine ce na gaya muku ko ku bi ko kan ku bi ba. A'a, fata mutum nawa suka fahimta addini ta hannunka, mutum nawa suka aje laya da suna amfani da laya saboda kai, mutum nawa suka daina zuwa wajen bokaye saboda kai, mutum nawa suka bar sai da kayan kiɗa saboda kai, mutum nawa suka fara zuwa makaranta koyon karatu saboda kai, mutum nawa suka shiryu saboda kai. In kan samu mutane suka yi haka, ba sai an san ka a TV ba, ba sai an san ka a rediyo ba, ba sai an san ka a mimbarin juma'a ba, ba sai an san ka da laspika ba. Abinda ake buƙata mutane su shirya ta hannunka. Don haka kowa ya yi ƙoƙari, annabawan Allah haka suke yi, da tattausan murya suke kiran mutane, suna ce musu laula tastaghfiruna Allah, da dai kun nemi gafara Allah. Duk wannan babbakun maganganun da kuka faɗi, duk wannan kakkausan maganar da kuka faɗi ba zai hana in kira ku zuwa ga Allah ba. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. A cikin suratul Ma'ida Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lalle wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu abin bauta sai abin bauta ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su hannu ga abin da suke cewa ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai radadi za su samu wanda suka yi kafirci. Aya ta gaba sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba su yi gafara? Cewa suka yi Allah ɗayan uku ne, amma Allah yana cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haka ya kamata kowane mu mai da'awa, kowane mu mai wa'azi ya yi ƙoƙari. Kuma in nace mai da'awa mai wa'azi, ba dole wanda ake nuwa a TV ba, ba dole wanda ake ji a rediyo ba, ba dole wanda adda mimbari ba, ba dole wanda adda microphone ba. A'a, kai kanka mutanen da kake mu'amala da su a unguwarku, ba kamata a iske kuna ta musu kuna ta gardama ba, ana ta kaza ana a'a. Kamata a iske guda ya biyo ka makaranta da kake zuwa, guda ya biyo ka wajen karatu da ake zuwa, guda ya lalata kaya ne na kiɗi da yake damun mutane da su a unguwa, guda ya ɗebe layar da agarai. Watan kana bin su a hankali, domin duk in suka gyaru to ayyukansu na ƙwarai daga nan za su koma cikin aljihunka, za su koma cikin ma'auninka. A rubuta maka ladar sallarka, a rubuta maka ladar sallar wannan na unguwarku da baya sallah, don yanzu kai kasa yana sallah. A rubuta maka ladar azumin da kake na Alhamis da Attanin, a rubuta maka ladar azumin abokinka da ƙasashe na azumin Alhamis da Attanin, a rubuta maka ladar zuwan da kake makaranta, a rubuta maka ladar zuwan da abokinka kai makaranta. Duk ayyukan alkhairi da ka aza wani bisa, za a rubuta maka ladarka, a rubuta maka ladar shi in ya aikata, ba tare da an rage lada ta da komai ba. Don haka sai Annabi Salihu ya ce ma mutane ne bayan sun gaya mai kakkausan magana, sun ƙaryata shi, sun ƙaryata Allah da ya aiko shi, sun ce ba wanda ya aiko shi, sai ce laula tastaghfiruna Allah, da dai kun nemi gafara Allah, la'allakum turhamuna, ko da za ku samu rahama. Wata abin da yake fata shine su samu rahama Ubangiji. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da mutane ne. Lokacin da ya je Ta'if aka jefe shi, aka yi mai rotse a kai, jini na tarara har ya cika takalmi ne, ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta ma mutane na, ba su sani ba ne. Yace zai yiwu Allah ya fi suwa cikin tsatson su masu bautar Allah shi kadai, ba su hada shi da kowa wajen tarayya. Kakka yadda kai an gaya ma bakan magana wajen da'awa, lokacin zaka raddi, lokacin zaka mai da martani domin an taba ka. A'a, in an taba Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rama maka ne sai dai an taba Allah. In an taba Allah kuma hikima kake ta mutane su fahimta, in ba su fahimta ba sanan duk matakin da za a yi abi, amma dai ka fara yi da hikima, ka fara yi da lalama, ka fara yi da usulubi mai kyawo. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, haka Allah ya ce a cikin suratul Nahl, kai kira Suratu Yusuf, cikin suratu Yusuf, ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma. Suratul Nahl ne, ba Yusuf ba ne, suratul Nahl ne faɗi. Haka Allah ya faɗi a cikin suratul Nahl, kai kira zuwa ga Ubangijinka bil hikmati, zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyawu, wa'azi mai kyawu. Don haka dukkaninmu ya kamata waɗannan abubuwan su kasance abin koyo gare mu. Jiya mun karanta ga kissar Malikatu Saba, ya take cewa ka annahu hu, wata magana da taushi, ba ni yankewa cewa dole sai ni a daidai, dole wanda ya saba mini. To irin wannan ne, laula tastaghfiruna Allah, mutum ya saba ma amma kana mai gaya mai magana, kana gaya mai magana mai taushi.